يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Riwaya ta tabbata cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim daga Albara ibn Azib, Allah shi kare da a gare shi, ya ce mutanen Madina sun kasance a da idan sun je aikin hajji nasu na jahiliya sun dawo gida, to mutum baya shiga gida ta ƙofa, sai a yi masa wata sabuwar ƙofa ta bayan gida ya shigo. Haka suka tamfa, haka al'adarsu ta nuna musu, ko gargajiyarsu, ko mun gani iyaye da kakanni suna yi, haka suka yi. Mutum ba zai shiga ta ƙofa ba, wasu ko dai ya ketaro ta bayan katanga a sa masa wani tsani ya ketara ya shiga gida, ba zai shiga ta ƙofa ba, ko a yi masa wata sabuwar ƙofa ya shigo. Haka suka riƙa yi. Sai Ubangiji ta'ala ya saukar da wannan aya dan magance waccan matsala ta su. Yace yas'alunaka anil ahilla, suna tambayar ka dangane da al ahilla, wato jirajiran wata, jinjirin wata. Al ahilla jam'i ne na hilal. Al ahilla ala wazn af'ila ne, sai aka canja masa fasali. Kul, ka ce da su, hiya mawaqitu linnas, su watanni Ubangiji ta'ala ya sanya su ne don tantance lokuta ga mutane, wal hajji, da kuma tantance lokacin aikin hajji. Akwai wani asar ɗin daban da aka karɓo daga Abul Aliya, ɗaya daga cikin tabi'ai cikin masu tafsirin mutanen Madina, Abul Aliya Ar-Riyahi, Ibn Abi Hatim ya rawaito cikin tafsirinsa. Yace abin da ya iso gare mu mu tabi'ai daga wajen malaman mu sahabbai, an samu waɗansu ne suna tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin sahabbai, suke cewa da shi, me yasa jinjirin wata idan ya fito sai ka gan shi siriri lokacin da yake sabon fitowa, sannan kuma yana ƙara kwanaki yana ƙara girma, yana ƙara kwanaki yana ƙara girma, har ya je daren 14 ya kai makwarar girman sa kenan. Daga nan kuma sai ya rinka raguwa, ya rinka raguwa, har ya koma kankani kamar yadda ya fito a farkon lokacin fitowarsa. Suka tambaye manzo Allah me yasa haka take faruwa. Da Allah ya tashi bashi amsa sai aka musu uslubul Hakim. Uslubul Hakim, ka tambaye wani abu sai a baka wata amsa daban. Da abin da ka tambaya baya da amfani, sai a faɗa ma abin da yake da amfani. Shine yas'alunaka, suna tambayar ka anil ahilla, dangane da jirajiran wata, me yasa idan sun fito suna yin kanana, daga baya kuma su girma, kuma daga baya su koma yan kanana. Sai Allah ya ce kul, ka ce da su, hiya, su watanni da kuke gani ɗin nan, fitowar su da karewar kowane wata, mawaqitu linnasi, lokuta ne aka sa dan amfanin mutane. Dan ta hanyar kirgen wata ne za a gane yau wane watansa 4 da haihuwa, wane watansa 5, wane watansa 6, wane wata 12 shekara kenan, yau wane ɗan shekara 7 ne, ko ɗan shekara 8, ko ɗan shekara 40. Ba dan watanni ba da ba za a gane wannan ba. Ta hanyar watanni ne za ku yi yarjejeniya ta bashi, ga bashi na baka naira kaza, bisa ga cewa za ka biya ni nan da kaza ga watan kaza, 15 ga watan Shawwal, ko 25 ga watan Zulqaida, ko Almuharram, ko Rajab, ko wani wata makamancin haka. Mawaqitu linnas, cikin mu'amaloli na mutane, da abin da ya shafi ibada da abin da ya shafi mu'amala, duk an sanya muku wannan. Ta hanyar fitowar wata ne mace idan mijinta wato ya mutu za a ce ta yi wata 4 da kwana 10, ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, wata 4 da kwana 10. Kaga in ba dan fitowar wata din ba da ba za a gane yau wata 4 da kwana 10 ba, domin ta hanyar haka ne ake gane lissafin kwanaki har a je ga wata kuma a san me aka yi, har a je ga shekaru. Mawaqitu lin-nas kenan. Wal hajji, kuma ta hanyar watanni ne ake gane lokutan aikin haji, tunda za mu karanta a can gaba alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Ta hanyar fitowar wata ne ake gane haka. Ta hanyar fitowar wata ne za a gane to wanda ɗin nan da mijinta ya sake ta, gashi ko tana yarinya karama bata fara al'ada ba, ko kuma a ta kai shekarun da ta daina al'ada, yanzu watan ta 3 shikenan ta kammala idda kenan. An gane ko? Wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahidna. Dukkan su kaga wata 3 suke. In ba dan fitowar wata bai zaka lissafa wata 3 din. To shine a madadin ku tsafuna cewa me yasa ya zama ƙarami, daga baya ya zama babba, daga baya ya zama ƙarami, ku gane hikimar da ta sa aka samu watanni shine wannan. Me yasa ya zama ƙarami, me yasa ya zama babba, kai me yasa ka zama ƙarami, me yasa kai ma ka zama babba, ko me yasa daga baya sai kai rauni? Ai wannan sunnatullahi ta'ala fil hayati. Allah.
Ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa Shayba yakhluqu ma yasha'u wa huwa al-alim al-qadir. Ba haka ba ne ba? Kowa da dan kankani ne yana cikin rauni, sai zo ya ƙarfi, daga ba sai ya koma rauni. Shi ma watan haka ne. Lidilala ala annahu khalqun min khalqillah la yastahiqu al-ibada. Dan a fahimci cewa halitta ne cikin halittun Allah. Ya ta'assaru bi mururil ayyami wal layali, yakan tasirantu ta hanyar wucewar yau da gobe. To tunda ko haka ne, ashe bai cancanta ya zama abin bauta ba ga waɗanda suke bautata masa. Ina fatan kun fahimta. Qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj, sai kuma ya ce wa laysa al-birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha. Amsa dangane da wancan abin da ya faru na hadisin Bara ibn Azib wanda Bukhari da Muslim suka rawaito. Da mutanen Madina in sun dawo daga aikin haji ba sa shiga gida ta ƙofa, sai su shiga ta baya. Sai Allah ce wa laysal birru, ba ya daga cikin aikin da'a, bi an ta'tul buyuta min zuhuriha, ku ce za ku zo wa gidaje ta bayan gida. Walakinnal birra man ittaqa, in kuna son aikin da'a a samu wanda yayi takawa. To wannan shine aikin da'a. Wannan ku an riga an yi bayani tun a ayar da muka karanta shekaran jiya. Walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabili was sa'ilina wa fil riqabi wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi ahdihim idha ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad dharra wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Cewa aka walakin albirra man amana, har aka zo ulaika humul muttaqun. Anan a jumlace walakin albirra man ittaqa, ba sai ka koma can ba. A nan gurin a dunkule, a can gurin a warware. Ma'ana tunda an yi bayanin sa a baya kuma sai an yi bayani a nan gurin, ba ya zama mai ba. Walakin albirra man ittaqa, kamar an yi rufarin ɗinka zuwa abin da ya wuce baya. Wa atul buyuta min abwabiha, ku rinka shigowa gida ta ƙofa, kar ku biyo wa gida ta bayan gida. Yau biyowa ta bayan gida kan akwai gaskiya a ciki? In dai akwai gaskiya ba sai ka shigo ta ƙofa ba. Wa atul buyuta min abwabiha, ku shigo wa gidaje ta kofofin su. Wattaqullah, ku tsoraci Allah subhanahu wa ta'ala wajen bin abin da ya ce da barin abin da ya ce kar ku yi. La'allakum tuflihun, dan ku zanto cikin waɗanda za su rabauta. Idan muka lura wajen walaysal birru bi an ta'tul buyuta, kaga laysa dai fi'ilun madi ne naqis, wanda albirru ya zama shine ismu laysa. An ta'atul buyuta da za a ce, amma sai aka kara ba, amfanin batin taukidi ne a cikin zance. In kun ga irin wannan tarkibin, dan za ka iya cewa laysa zaidun qa'iman, sai kuma ka ce laysa zaidun bi qa'imin. Wannan ya fi ƙarfin ma'ana saboda wannan baɗin. Laysa albirru an ta'atul buyuta min zuhuriha, inda an ce haka ma larabcin yayi, amma wa laysa albirru bi an ta'atul buyut ƙarfin ma'ana.